Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 18. Kar ku manta da like, comment and gode. Wayarta Naila ta zaro ta kira Amira domin ta sanar da ita isowarsu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kafin Yassar ya sauka daga motar, kanshi ya juya bayan Naila ta gama waya. Daga kujerar gaban da yake zaune zuwa saitin inda take. A hankali yadda kaka ba za ta ji sa da kyau ba ya ce, "Abu ne da bai taɓa faruwa ba, barin hadimai su yi shagalin bikinsu a Dahab. Don haka ku kula da kanku, Naila. Ba lallai na ƙara kiran ki a waya ba. Domin ga dukkan alamu Sa Malik ya san da zuwanki. Idan har ya san da zuwan naki kamar yadda na faɗa, to duka maganganunmu da zarar mun shiga Dahab tamkar a kunnensa muke yi. Haka tsarin su yake, kuma ina kyautata zaton shi ne Malik ɗin da kike nema. Ko da wani zai tambaye ki game da yankin tudu, kar ki nuna kin sani ko kin taɓa rayuwa a ciki. Kar ki sanar da kaka abin da na faɗa miki, domin za ta iya sakin layi har Sa Malik ya gane mun tattauna da ke. Duk da zuwa yanzu na san labarin muna tare ya je mai. Ki bar ta ta yi maganganunta, domin na san ba mu da wani mugun abu da za ta faɗa wanda zai iya kawo mana matsala. Ki kula, Naina, domin daga yanzu za ki yi ta ganin abubuwa da za su baki mamaki da tsoro. Matsawar da gaske shine Malik ɗin da kike nema." Yassar yana gama faɗa ya gyara zaman rigarsa yana barin motar. Zuciyarsa tsabar bugu kamar zai fasa ƙirjinsa ya fito. Yassar ya fita, su ma Naila suka fito. Ƙafafuwan Naila da take ƙoƙarin saitawa suna rawa. Kaka kuwa har ƙanƙance idanuwanta take yi wajen kallon rukunin gidajen haɗe da yi wa Ubangijin da ya halicci talaka da mai arziki tasbihi. Naila ita ma ƙarewa gine-ginen kallo take yi, tana ganin su kamar furen da aka shuka. Akan idanuwan su Yassar da direba suka nuna shaidar shigar su Dahab, suka bar su Naila a tsaye. Su ma ba su fi minti 3 ba, mota mai kyan gaske da ya sa kaka ƙara ƙanƙame luggage ɗinta ya fito ɗaukar su. Kafin su shiga motar sai da aka caje kayansu da su kansu. Naila da kaka sai zare idanuwa suke yi. Ƙarfin gwiwar da suke jin suna da shi na kawo wa yankin su ci gaba ko talin ƙaƙa na yin sanyi. Naila da kaka kallon duniya daban suke yi wa inda za su shiga. Musamman da zancen sarkin tsafin yankin tudu yake yawan faɗo musu. Ashe shi yasa Allah ya haramta duba, da yanzu ba su wani damu, hankalin su kwance. Da bismillah suka shiga motar da ƙamshinta ya sa Naila lumshe idanuwanta. Yanayin fargabar da take ciki na barin zuciyarta. Mota ce da bata taɓa hasasowa kanta shiga irin ta ba, ko ba komai su ma za su bayar da labari idan Allah ya ƙaddara komawa su birnin Abyan. Duk da kasantuwarsa a cikin mota, hakan bai hana su yin bismillah da addu'a yayin shiga gate ɗin Dahab ba. Malik a ɓangaren da idanuwansa suka lumshe yana sauraron maganganun da Yassar ya gama faɗa wa Naina ta na'urar da ke maƙale a kusa da Yassar ɗin bai sani ba. Miƙewa yana gyara zaman earphone kunnensa. Ya ƙi taimakon Naila ne saboda baya son dawo da hannun agogo baya. Shi yasa lokacin da ya gane Bishara ta shigar da takardun bogin Sufiyan na neman aiki, kai tsaye ya ɗauke sa don gina rayuwar Naila. Sai dai daga baya ya fahimci Sufiyan fa ba Naila yake so ba, kuma ba zai taɓa Lamarin Naila lamari ne da bai isa ya yi masa kutse kamar na ragowar mutanen yankin Tudu ba, saboda wasu dalilai. Shi yasa ya haƙura ya zuba wa komai ido. Ko ranar da ya ganta a gidan su Yassar tsaf ya gane ta, har a wajen siyayyar duk ya gane, amma ba shi da zaɓi akan lamarinta banda ya zuba ido. Kwatsam satin da ya wuce sashen hadiman gidan suka nemi alfarman mai kitso za ta zo ta yi musu kafin su fara shagalin biki a can gidansu. Da ya bincika ya gano Naila ce za ta yi musu, sai ya ba su dama su yi bikin ma a Dahab gaba ɗaya. Ko Allah zai sa a wannan karon ya samu damar takalar lamarin Naila. A ɓangaren Sufiyan, duk kiran da Sumayya take ƙwalawa bai saurare ta ba har ta cin mai. "Menene duka wannan, Sufiyan? I'm tired of all this. Har sai tsawon wane lokaci za mu yi zaman farin ciki a tsakaninmu? Kai ne kullum babanka da ummanka su kira ka tambayar kuɗi. Yaya kake rayuwa? Me kake yi yanzu? Su yi ta tambayar ka kamar baka da iyali. It seems kamar ma ɓoye musu kake yi muna tare. Yau ka firgita, gobe ka zabura. Duk sai wahalar da ni kake. Yanzu gashi ka fito kana ji ina kiran ka amma ka yi min banza. Gaskiya na gaji." Sumayya ta faɗa cikin fushi. "Ina ruwanki da kuɗin da suke tambaya? Kuɗinki ne? Ok, so kike yi kar su kira su tambayi lafiyata saboda ke ko? Kin san yaya aka yi ma na zo nan eh? Kin gaji da zama da ni kika ce ko? To ki je, na sake ki, mun rabu, ni ma na gaji." Sufyan ya ƙarasa faɗa ko a jikinsa yana ƙoƙarin tarar taxi.
Cikin masifa da hargagi Sumayya ta zagayo saitin fuskarsa ta ce, "Daga ganin wannan yankin naku dole ka zama violent person, tunda na lura kamar da rashin zaman lafiya da wulaƙanta ɗan adam aka gina yankin." Marin da zai sauƙaƙa Sumayya gane da gaske Sufiyan violent person ne ya sauke mata a dama da hagun fuskarta, yana tura ta gefe har sai da ta faɗi ƙasa dafe da kuncinta kafin ta yunƙura ya tari taxi ya shige. Ƙurawa taxin idanuwa ta yi kamar za su iya dawowa da taxin baya. Ganin dai da gaske Sufiyan ya tsere mata bayan furta kalmar sun rabun da ta tsana, sai ta durƙushe a ƙasa tana kuka. A haka ‘'yan uwanta da suka ji shiru suka same ta. Tana kuka tana fusgewa su ƙyale ta tabi Sufiyan, suka tura ta cikin mota. A ɓangaren Naila, dacin yawan surutu da rawar kai ba halinta ba ne, amma maganganun da Yassar ya faɗa mata kafin shigowar su da ya sa ta ƙara nutsuwa tare da gumtse bakinta. Ba su yi wata tafiya mai nisa ba suka sha kwana. A nan rukunin gidajen masu kyau suka bayyana, ba irin waɗanda suka wuto ba. A hankali direba ya daidaita fakin suka sauko. Cikin rashin riƙe zance duk ƙanƙantarsa kaka ta ce, "Yanzu bawan Allah menene abin hauwa mota a nan? Ji fa ga baki ga hanci. Ku dai kan masu arziki akwai ku da son jiki wallahi." Ta ƙarasa faɗa tana kallon hanyar da suka biyo. Hannunta Naila ta kama haɗe da ɗan matsawa. Maimakon ta yi shiru tunda ta fahimci abin da Naila take nufi, sai ta ƙara cewa, "Auto na yi shiru." Kamar kurma haka direban da ya ɗauko su yake, babu magana babu murmushi balle dariya. Da farin ciki Amira ta tarbi su Naila zuwa ainihin cikin gine-ginen. Kai Naila a ƙasa suka shiga, saɓanin kaka da take kallon komai dalla-dalla, domin idan ta koma birnin Abiyar ta samu abin bayar da labari. Tarba na ban girma aka yi musu living room ɗin da ya amsa sunansa. Kowa ya shigo sai a ce wannan ita ce mai kitson da Samalik ya amincewa shigowar ta daga birnin Abiya. Ko sun juya da sunan tafiya sai sun ƙara waiwayowa sun kalle ta. Gashi babu damar yin magana kar su je ana jin su. A wannan rana hutawa kawai su Naila suka yi, sai ɗan hira sama-sama da kaka take yi da yayar mahaifin Amira da take aurar da 'yan. Duk hadiman da suke shigowa masha Allah masu kyau da su, ga kyan fatar da ke nuna kwanciyar hankali da wadataccen cima mai kyan da suke samu. Uwa uba albashin mai tsokar da zai sauya rayuwar mutum da ahalinsa, amma fa banda munafiki da maci amana. Masaukin ɗaki daban-daban aka yi wa Naila ita da kaka, amma suka nuna ɗaya ya ishe su. Daga Naila har kaka kallon ko ina na ɗakin da aka kai su suke yi kamar ba mazauna birnin Abia. To idan hadiman gidan suna da irin wannan gatan, to ina ga mutum gidan? Kaka ta tambayi kanta tana dariya. Duk yadda kaka take jan Naila da hira, Naila bata ce mata komai ba. Cikin takaici ta ce, "Wai ni Naila, wane ne wannan Samalik ɗin da idan aka ambace shi sai na ga sun ƙara waiwayowa sun kalle mu? Anya babu wata a ƙasa kuwa?" Shiru Naila ta yi kamar bata ji ta ba. Wannan dalilin yasa ta fusata tana cewa, "Wai ni Naila, me ya canja ki ne? Kin zama kamar wata kurma. Sai surutu nake kin ƙi kula ni. Ko dan kin ga zaki samu kuɗi shine zaki fara wulaƙanta ni tun yanzu?" Kaka ta ƙarasa tambayar tana kallon Naila. Naila bata san sanda ta saki dariya ba har da kwanciya. "Kaka, har wani irin kuɗi zan samu da zan kasa yi miki magana ko na wulaƙanta ki?" "Kaka, idan aka je baƙunta kame kai ake, kuma na ga kamar kin manta da abin da ya kawo mu." Naila ta faɗa bayan ta tsagaita da dariyar da take. Ɗan jin kaka ta yi kamar mai tunani, sai kuma ta zaro wayarta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Har bacci ya ɗauke Naila kaka suna waya da Malam, yana yi mata bayani tare da ƙara mata wasu addu'o'in. Barci mai daɗin da suka yi a lallausar katifar auduga da ke ɗakin da aka ba su yasa suka makara sallar asuba. Kaka har da ɗan yawun baccinta a gefen kumatu. Da sauri Naila ta watsa ruwa ta ɗoro alwalar sallar asubahi saboda masallacin da take kyautata zaton a gidan yake har sun tayar da sallah. Da gari ya haske bayan an kawo musu lafiyayyen abincin kari sun karya, Amira ta zo tafiya da Naila. Yini suka yi tana kitsa musu gashin kansu mai tsawo da sulɓi. Duk hirarrakin da suke Naila ba ta sa musu baki, na dariya dai takan ɗan murmusawa lokaci zuwa lokaci. Basu gama ba sai wajen ƙarfe 9 dare. A wannan dare cikin fargabar da ya rage wa su Naila saura kwana ɗaya su koma birnin Abia ba tare da sun ga wani canji daga abin da suke zargi ba, bacci ya ɗauke su. A rana ɗaya Ubangiji yake ƙaddara ɗaukaka ko kawo ƙarshen zalunci da al'umma suka jima a ciki, duk da za a yi shafe shekaru ana gwagwarmaya ba tare da an ci nasara ba. Washe gari da safe kamar jiya Amira ta shigo kiran za mu gaisa da Barira. Ta ce kitson da ta gani a kawunan su ya burge ta. A kira Naila ta ganta ko za ta yi ko zan yi mata irinsa.
Barira ita ce wacce aka wakilta daga cikin ɗa ɓangaren su Malik domin ta isar da kyautar da mahaifiyar Malik ta yi wa amarya, saboda ita ba za ta samu damar. Ta canja irin canjin da zai yi wahala idan mutanen yankin tudu suka ganta su gane ta. Ta ƙara fari da kyan jiki kamar ka sace ta ka gudu. Taƙama da izzarta da talauci ya danne a shekarun baya ya bayyana daga yanayin zamanta. Kamar ba ta taɓa ganin mai irin halittarta ba. Haka Naila ta nuna tare da gaishe ta. Tana yin ƙasa da kanta alamar girmamawa. A ɗan firgice Barira ta amsa tare da furta tambayar da ta kasa dannewa. Yaya sunanki? A taƙaice ta ce Naila. Sai da ta ƙara gyara zamanta tana matse yatsun hannunta da zobunan zinari ke jere waje ɗaya ta ce, daga wane yanki kike? Bayan birnin Abiyar. Ina nufin asalin 'yar ina ce ke? Cikin ladabin da ya ɓoye rawar da jikin Naila yake yi ta ce, birnin Abiyar shine asalin yankin da na fito. Bata gamsu ba ta ce, a kira mata kakan Naila. Waiwaye. Shekarun baya rashin jituwar mahaifin Naila da 'yan uwansa ya sa mahaifinsa baya son mahaifiyar Naila. Wannan dalilin ya sa ya hana kaka zuwa gidan su Naila a wancan lokacin. Sai ya ce ita take zuga mahaifiyarta. Ba sa jituwa da matan yayan mijinta tunda ba ita ta haife su ba. Wannan dalilin ya sa su Simbi da Barira ba su wani son kaka ba. Sannan kuma da shekarun da suka bar yankin tudu zuwa yanzu, kaka ta fara tsufa. Irin tsufan da shekarunta ba su kai ba, saboda jarabawar da ya ta samun dawowar labari. Wannan dalilin ya sa ko da kaka ta fito Barira bata gane ta ba. Ita ma kaka ba wani saninta ta yi ba, sam bata gane ta ba. Ko da ta tambayi kaka, bayan kaka ta gaishe ta, kai tsaye kaka ta ce mata su asalin 'yan birnin Abiyar ne. Cikin rashin gamsuwa da kuma son 'yar uwarta Simbi ta bambance mata da gaske Naila ce ko ba ita ba ce. Salon kitson ki ya burge ni matuƙa, kuma an sanar da ni lokacin tafiyar ku yayi. Ina son ku ƙara kwana 2, gobe sai ki yi min jibi ku wuce. Hadimai za su rako ki. Bata ji ma amsar Naila ba, ta miƙe ta sharce gumin da ya tsatsafo mata a goshi, duk da na'urar sanyaya wajen da yake aiki 24 hours. Bayan ta kai ƙofa sai ta ƙara waiwayowa, ta kalli Naila, sannan ta bar living room ɗin. Suna shiga ɗaki Naila ta zube akan katifa tana dafe saitin zuciyarta. Tambaya kaka ta tsiye ta da shi. Naila, wace ce wannan? Sam ban yadda da ita ba. Ki yi min bayanin menene ya haɗa ku. Kin san ta ne a wani wajen? Me yasa take son sanin ko daga wani yanki muke? Rasa tambayar da za ta fara amsawa da kaka ta yi. Da haka ta fara bata labarin wace ce Barira. Ba tare da tsoron Malik yana jin su ko baya jin su ba, kamar yadda Yassar ya faɗa mata. Tunda Ubangijin da zai kare su yana tare da su. Manyan idanuwanta kaka ta zaro, kamar za su zubo ƙasa. Barira ƙanwar Malik? Ta yaya Naila? Malik. Duk maganganun su Naila da abubuwan da Barira ta aikata, duk bai samu damar saurara ba, saboda uzurin da ya taso mai. Kafin ya tafi uzurin da ya taso masa, sai da ya kira Bashira ya kwantar mata da hankali. Ta juye masa labarin rayuwar da Naila ta yi da Sufiyan da kuma wanda take kan yi da kakarta. Kamar yadda ya fi tafiya a lokutan asubahi kafin ketowar alfijir ko cikin dare, a yau ma haka yi. Baƙaƙen kayan da ya amfani da su ya sanya, hatta gilashin da ya saka idanunsa baƙi ne. Da ƙaramin luggage ya bar Dahab zuwa nahiyar Turai. Yankin Kahala, birnin Honolulu, jihar Hawaii. Lemon da aka ajiye mai Malik ya taɓa haɗe da ɗanyen balance yana danna wayarsa. Ƙarfin ƙamshi da takun da ke ƙara kusanto sa ne ya sa ya ɗan zabura. Yana gyara zamansa haɗe da zame baƙin tabaran fuskarsa. Balmin shirt dark blue da black three-quarter trouser matashin da ya bayyana a gaban Malik yake sanye da su. Zama ya couch ɗin da ke kallon na Malik suna fuskantar juna. Malik zamansa ya gyara tare da haɗe ɗan yatsun hannunsa waje ɗaya. Bayan ya tattaro nutsuwarsa sannan ya ce, "Barka da yamma." Maimakon amsa, fararen idanuwansa da ke kan fuskar Malik ya lumshe, wanda a wajensa shine a madadin amsar gaisuwa. A hankali Malik ya ɗago fuskarsa bayan ya ƙara saita nutsuwarsa. Cikin daƙiƙa 2 ya ƙare wa matashin da ƙirar jikinsa yake kusan iri ɗaya kallo. Sai ɗan tsawo da matashin ya fi shi. Kansa ya mayar ƙasa a hankali ya motsa leɓɓansa da tambayan, "Yaya mai jiki?" Tambayar yaya mai jikin da Malik ya yi masa ne ya sa shi ƙara ɗago idanuwansa yana kallon cikin idanun Malik. Da ɗaurarriyar fuskarsa mai tsananin kyan gaske da ke ɗauke da idanun masu haske, ya ci gaba da kallon Malik ba tare da ya ce komai ba. Kasa jurewa kallon fuskarsa ya sa Malik ɗin yin ƙasa da nasa kan.
Yana murza diamond bracelet ɗin hannunsa. Ya ɗauki daƙiƙu yana karantar Malik kafin ya furta, "Alhamdulillah." Da murya mai tsada a wajen mutane da daɗin sauraro ga wanda ya samu ji. Kamar yadda kaka ta taɓa bawa Naila labari a baya, a zamanin mulkin Sarki Musa, ya yi sauƙin kai ga mutanen masarautarsa da na yankinsa. Wannan yasa kowa yake son sa. Jamil kakan Jalal shine aminin Musa, tare suke komai. Sai dai daga lokacin da Sarki Musa ya tura Abdulyassar babban birnin Abiyan wajen abokanan hulɗarsa da sunan neman ilimi, ya dawo da dukiyar har ya samu laƙabin Ɗahab. Komai ya canja a ɓoye a ɓangaren Jamil a cewarsa. Me zai sa Sarki Musa ya munafurce ni, ya kai ɗansa inda zai zama attajiri amma bai haɗa da nawa 'ya'yan ba? Wannan arziki da Abdulyassar ya dawo da shi, shi ya zama tsatsa a zuciyar Jamil da zuri'arsa ba tare da kowa ya sani ba. Jamil ne mugun gaske kuma mai riƙo da kafiya. Akwai fahimta sosai tsakaninsa da Sarki Musa. Amma wannan dawowar ta Abdulyassar ɗab da arziki mai tarin yawa daga babban birnin Abiya shi ya gurɓata son da yake wa Sarki Musa. A take ya fara shirya kai shi ƙasa, duk da bayanin da Sarki Musa ya yi mai da ya ga alamar kamar bai ji daɗi ba. Ni ban tura Abdulyassar domin ya nemi kuɗi ba, balle ya tara arziki. Na tura shi ne domin ya nemi ilimi ya kuma samu kariya daga ragowar iyalina. Maganganun Sarki Musa tamkar rainin hankali suke a wajen Jamil da kuma ƙara tunzura zuciyarsa, amma bai nuna ba, ya bar wa zuciyarsa. A hankali shi da ragowar iyalin Sarki Musa da suke ganin ya fifita Abdulyassar a kansu, suka yi masa sihirin da ya sa shi kwanciya dogon jinya har Ubangiji ya ƙaddara ajalinsa. Cikin ikon Allah, Allah ya bawa Jamil tsawon rai har Ubaidullahi ɗan Abdulyassar ya ƙara zama mai arziki akan idanunsa. Wannan ya sa ya alƙawari tare da alwashin yaƙi da wannan laƙabi da suke amfani da shi, har 'ya'yansa ya cewa laƙabin Dahab zinare da suke yi wa kansu sai ya zama tarihi a yankin tudu. Na yi alƙawari kuma ko bayan raina ku sanar da jikokina su shirya yaƙar Dahab har sai sun ɓatar da fuskokinsu a yankin tudu da duniya gabaki ɗaya. Tunda Musa ya ci amana ta, to ni ma zan yi ramuwar gayya gare shi. Ramuwa mafi ciwon da babu kamar sa. Jamil bai ɗora zuri'arsa akan komai ba, sai hassada, ƙyashi da tsananin mugunta tare da ramuwar gayya ga duk wanda ya cuce su. Da haka ya raina mahaifin Jalal, shi ma mahaifin Jalal da haka ya raine shi, shi ma Jalal ya raini Ɗayyib a haka, Ɗayyib kuma ya kasa rainon Sufiyan da ya fita zakka. Kamar yadda Jamil ya yi alƙawari kuma Allah ya cika masa kafin ya koma gare sa ya girbi abin da ya shuka. Jamil bai bar duniya ba sai da ya ga gawar Ubaidillah, kuma ya mallaki filin mafi girma a kan faɗin yankin tudu, ya haɗa har da na al'umma a ciki. Tun suna yara aka shirya abotar Ɗayyib da Abdu da saboda Ɗayyib za su yaƙi Abdu. Ɗayyib tun yana yaro akwai basira da nuna kamar bai san komai ba, kuma shi babu ruwansa akan duk wata badakala da ke faruwa a masarautarsu. Wannan dalilin yasa Abdu ya yarda da shi, irin yardar da ke tsakanin aminai. Irin wannan abotar Ɗayyib ya so ƙullawa tsakanin Sufiyan da Sulaim, sai dai zaren ba kalar yadin ba ne. Menene ya faru da Abdu da Sulaim? Da gaske sun mutu? Wane ne ya kashe su? Wane ne ya yanke wa dattijo Junaid harshe? Wane ne Abdallah? Kuma wane ne ya ƙulla mai sharrin fyaɗe? Da gaske Salman ya mutu? Wane ne ya kashe shi? Idan da gaske ya mutu, to wane ne Uzair? Yaya aka yi Malik ya kuɗi? Abdu Dab tun da ya kalli fuskar Ɗayyib lokacin da ya je duba shi a gidan Jalal, maganganun da abokin Ɗayyib ya faɗa mai a sirrance ya faɗo mai na Ɗayyib yana son ganin bayansa, ya shirya yasar da komai. Ya shirya sayar da komai ya bar garin, ya hana shi sukuni. A take Abdu ya yanke wa kansa shawarar tafiya, amma ya yi alƙawarin ko ya tafi zai turo wakilin da zai kawo yankinsa ci gaba. Domin nan da wannan ƙudurin iyaye da kakanninsa suka rasa ransu, tun bayan sayar da tukwanensa ga baƙin Turawa. Bai san sanda Sulaim ya tashi ba, amma ihun Sulaim na farko ne ya tashe sa. Tsaf yake kallon yadda Ɗayyib yake yankar mai jikin ɗa mafi soyuwa a gare sa, domin ta muryarsa ya gane Ɗayyib ne. Bai motsa ba domin ba shi da ƙarfin yaƙar su, saboda ya san ba shi kaɗai ba ne, dole akwai wasu. Sai dai cikin ikon Allah hankalin Ɗayyib ya kai kan iyalinsa Mairam. Ɗayyib yana tafiya wajen Mairam. Abdu ya san ɗa ya fara jan Sulaim a hankali, daidai lokacin da Mairam take kallon sa. Saba Sulaim ya yi a kafaɗa yana jan buhun kuɗin Da yake rinjayarsa a hankali. A hankali ya bi ta ƙofar baya ya isa gidan malam. Malam da ya riga ya san da batun shirin masarautar yankin akan Abdu, kamar yadda Abdu ya sanar mai, a tsakar gidan yake sallar dare. Baya koma cikin ɗaki har sai yayi sallar asubahi. Ko Allah zai sa Abdu ya ƙwanƙwasa. Da haka malam yana ji an ƙwanƙwasa ƙofa ya buɗe da sauri kafin ya nufi kekunansa. Da ƙarfin hali Abdu ya iso wajen malam da sauri. Malam shi ya ɗauki kuɗin Abdu ya goya a baya kekensa. Shi kuma Abdu tuni ya nufi asibiti da Slim da ɗaya keken. Malam saƙon iyalinsa ta tafi yankinsu ya bata idan asubahi ta yi zai biyo bayan su idan ya dawo. Bayan sun isa, malam a gaggauce ya ɗaure wa Slim ciwo ya ce, "Abdu, ku tafi, wataƙila su iso gare mu, bana so su cin mana." To masu saurare, za mu.